Daga ƙasar Hausa, tarihin Katsina. Kamar yadda masu sauraro suka sani, Katsina dai tana daga cikin masarautun Hausa, wanda gari ne mai tarihin gaske. Kaɗan kaɗan daga cikin takaitattun tarihin Katsina. An yi ta bayar da ruwayoyi mabambanta game da wannan gari na Katsina da kafuwarsa da kuma ta yadda ya samo wannan suna nasa na Katsina. Amma dai zance mafi kusanci da inganci shine wanda mai girma Walin Katsina ya taɓa bayarwa, inda ya ce asalin Katsina wani ƙaramin ƙauye ne, sai wata gimbiya ta tsohon birnin Durbi ta yi gudun hijira daga garinsu ta gudo wannan ƙauye saboda wani dalili. Aka yi ta neman ta ba a same ta ba, sai daga baya aka same ta a wannan ƙauye. Shine mutane suke cewa Katsi na nan, wato gimbiya tana wannan ƙauye. Daga baya dai har cibiyar mulki ta wannan birni na Durbi ta taso daga Durbi ta dawo wannan gari da ake kira Katsi na nan. Daga baya wannan gari ana cewa Katsi na nan, har daga baya aka juya ana cewa Katsina. Dawowar cibiyar masarautar Durbi wannan ƙauye ya sa wannan gari ya bunƙasa, aka sami tattalin arziki da ci gaba a wannan gari, gari ya bunƙasa. Wannan shine asalin inda Katsina ta samu suna. Dangane da zaɓen sarki kuwa, an yi ta kawo shi ma mabambantan ruwayoyi game da wannan. An ce ana zaɓen sarki ne ta hanyar jefan mashi, duk wanda mashinsa ya fi nisa shine zai zama sarki a wannan gari. Wasu kuwa sun ce ana zaɓen sarki ne ta hanyar kokawa, ma'ana dai duk wanda ya yi kaye shine zai zama sarki a wannan gari. Mai sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin tarihin garin Katsina, ɗaya daga cikin garuruwan Hausawa mai tarin tarihin gaske. A biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban tarihin abubuwa a nan ƙasar Hausa. Nan nake cewa bisalam.